To fa, ina masoya mabota kallon fina-finan fassarar Indiyan Hausa, wannan wata dama ce wacce ba kowa ne ke samun irin ta ba. A kowace ƙasa kake kuma a kowane gari kake, za ka samu kowace fassara kowane kamfani cike da mutuntawa haɗi da kuma daraja kwastoma. Mubarak shine ya shirya tsaf domin kamo kowace fassara da kuke buƙata, kawo daga kan manya-manyan fina-finai na baya haɗi da kuma na yanzu.
Za ku tunanin cewa menene abin da Mubarak ya zo muku da shi? Ya zo muku da sabbin fina-finai na baya haɗi da kuma na yanzu masu matuƙar gawa. Cikin zakule da Mubarak ya yi, ya gano cewa wasu suna shan wahala wajen samun kowace irin fassara. Hakan ne yasa ya kulla lamara domin kawo muku dukkanin wasu fina-finai da ake fassarawa da yaren Hausa. Kuma baya kawo muku gujare-gujaren aiki. Yana dubawa ne sannan kuma ya zagula ya kawo wanda ya san cewa zai share wa masoya hawaye. Aniyar Mubarak a nan wajen ita ce ya kawo muku fassarar da yake ganin cewa ƙwarai da gaske ta fassarantu, kuma yana gujewa aikin da ya san cewa zai sha suka a wajen masu kallon fassarorin Indiyan Hausa.
Hanya ce mai sauƙi wajen tuntuɓar Mubarak ga wanda ke wajen ƙasashen Najeriya, wanda samun kowace iriyar fassara mai inganci take musu wahala. Za su iya tuntuɓar Mubarak akan Telegram a wannan namba. Wannan nambar ƙasar Nijar ce. Idan kun sanya alamar gice, sai ku sa BB 7 980 883, sai kuma 99. Sannan kuma ga waɗanda suke gida Najeriya ba sa samun fassara akan lokaci ko kuma ba sa samu ga baki ɗaya, su ma dai za su iya tuntuɓar shi a wannan lamba. Hallau dai kuma ta wannan lamba za ku iya mai magana a WhatsApp domin ya muku cikakken ƙarin bayani.
Ni dai shawarar da zan baku ita ce kawai ku tuntuɓi Mubarak domin samun kowane irin Indiya fassara Hausa mai inganci.
Nesa ce ta matso kusa, kowa da kowa ya tattaɓi Mubarak domin samun fassarori daban-daban masu ƙayatarwa a cikin harshe na Hausa. Sai kun yi kasuwanci da Mubarak, sannan kuma za ku gane cewa shi ɗin abokin kasuwanci ne.